Siffar taimama, Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, volume na 10, namba na 189, ya kawo siffar. Na farko, a magana mafi inganci, ba a taimama sai da ƙasa mai tsarki. Ba a ɗaukan ƙasar da ba ta da tsarki a taimama da ita, sai ƙasa mai tsarki. Ƙasar da ka ganta a bushe, babu wani najasa a kanta, a ƙa'idar shari'a al'akhadhu bizahir ne, ana ɗaukan ta ƙasa ce mai tsarki. Ba sai ka je wani laboratory an auna ba, kawai ga ƙasa busasshiya, don asalin ƙasa al'asulu asalinta mai tsarki ce. Abinda kawai ke gusar da tsarki shine ka ga najasa a kanta. Matukar babu, to duk inda ka gasa babu najasa, sunanta ƙasa mai tsarki. Mafhum? Tayyib. Don haka me ke faruwa? A samu ƙasa mai tsarki. Na biyu, sai a yi bismillahi kamar yadda ake bismillah alwala, ana a taimama. Na uku, sai a yi haka da ƙasar a kanta, bugu ɗaya. A magana mafi inganci, hadisin bugu ɗaya fi hadisin bugu biyu inganci, kamar da Sheikh Umar Fullati rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Haka za a yi da hannu akan ƙasa, sai a buga haka. Misali, za a ɗan taɓa ƙasar, ko a waje a yi, ko a ɗebi ƙasan a kan tire yayin da ake da nutsuwa a ɗaki, sai a daki ƙasar haka haka. In an ɗaga hannun, akwai abin da ya taɓa hannun da za a iya hurewa, ya halatta a hure in wani abu ya kama hannun wanda zai iya cutar da fiska. In na kaɗewa ne, ya dace a kaɗe don kada a shafa wa fiska wani abu. Ana iya farawa da shafan fiska, sai a yi haka. Sai kuma a shafi hannu ɗin kamar yadda ya faɗa, masaha shimal alal yamin, sai a ɗora hagu akan dama haka. In an yi haka ya wadata. Kawai wannan an yi shi kenan, an gama taimama. Malamanmu na fikihu, Allah ya gafarta musu, akwai wanda suka yi bayanin sai an shafa, an zo nan an yi kaza. Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya kai haske kabarinsu. Allah ya ba su cikakken ladan ijtihadi. Ai kaga ijtihadi suka yi. Ga hadisin Bukhari na 7352, mujtahidai ne, amma wannan shi ne da fiye halitta ya karanta da taimama, shikenan an gama. Shi yasa addinin nan iya da sauƙi, yana da sauƙi. Kuma shi addini fa duk ya zo ne don ya gyara mana duniyarmu da lahirarmu.